Kaina ya kulle, ke ce mabuɗi, idan ban ganki ba ba ni ganewa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin A Sanadin Mijina wanda Hanifa Shamaki ta wallafa, kashi na 26. Tunda Safwan ya shiga falon ya tarar da su Fawaz suna hirar su akan al'amarin da ya faru a court. So sai Dr. Safwan ya yi Barista Kamal godiya tare da alƙawarin zai faranta masa kamar yadda shi ma ya faranta masa. Tabbas daman ya san cewa Kamal jajirtacce ne akan aikinsa. Wannan ya sa duk wani kusa a Najeriya ya san da Barista Kamal, dan a halin yanzu ma wasu daga cikin ƙasashen duniya maganar janye ra'ayinsa suke ya dawo ƙasarsu. Sai dai Dr. Safwan ya hana shi aikata hakan, kasancewar shi ma Kamal ɗin ba mai manta alkhairi ba ne, sai ya bi umarnin ubangidan nasa. Domin kuwa abotar Barista Kamal da Dr. Safwan ta haɗu ne a wani yawon taimakawa gajiyayyu da marasa ƙarfi da dadinsa ya taɓa zuwa da shi tun yana ɗan kimanin shekara 15. Kamal iyayensa talakawa ne sosai, sai dai yana da ƙwaƙwalwar ɗaukar karatu tare nacin son karatu, sai dai iyayensa ba su da halin tallafa masa. A nan ne tamkar an turo Kamal ɗin ya zo ya kama hannun Safwan tare da faɗin, "Don Allah ka taimaka ka faɗa wa dadinka ya biya min kuɗin exam ɗina. An koro ni, babana kuma bai da halin biya." Kamal ya faɗa yana share hawayensa. A nan ne Safwan ya kai Kamal gurin dadinsa, ya ce yana so a sanya Kamal a makarantar da yake yi, wanda a ƙasar Egypt Safwan ke karatunsa tare da Fawaz. Abu kamar wasa sai gashi babu jimawa aka kammala komai game da zuwa makarantar tasa, wanda a tare jirgin Safwan da Kamal da Fawaz ya tashi, don dama sun zo hutu Najeriya ne. Bayan sun ɗan tattauna game da yadda Allah ya shige musu gaba, komai ya zo cikin sauƙi, ya tashi ya nufi bedroom. Ya jima yana cuɗa lallausar fatar jikinsa. Bayan ya gama wankan ne ya fito ɗare da towel a ƙugunsa. Wayarsa da ke ringing ya kalli gefen da take. Ganin sunan "My lovely mom" na yawo a fuskar wayar ya sa ya ɗauka ya kara a kunnensa. "Hello mommy na," ya faɗa da ɗan murmushi ɗauke a fuskarsa. Mamaki ne ya kama mommy jin yanayin yadda yaron nata ya yi mata magana cikin wata irin fara'a mai ƙunshe da farin ciki. Cikin kasa ɓoye mamakin ta ce, "My dear son, yaushe rabon da na ji muryarka a cikin irin wannan yanayin? Ina ganin tun kafin rasuwar Daddy Imam." Ta yi tambayar tare da bakanta amsa. "Mom, ya kike, ya su data? Dare tana nan cikin ƙoshin lafiya. Au, kana nufin baka kira ta ba? Yanzu zan kira ta, mom." "Okay, to ya aikin da ka hana ni bacci jiya a kansa? Ka saka ni kwana ina na fulfuli. Fatan an samu nasara." Sautin yar dariyarsa ta ji kafin ya ce, "Allah sarki mommy na, ashe kin taya ni yin nafilar. To albishirinki mommy na," ya faɗa tare da jiran jin amsar ta. Gora faritas, to mun samu nasara sosai. Yanzu haka ma komai normal insha Allah. To congratulations my dear. Mum ta faɗa don bata san wane kalar aiki ba ne. Bayan sun gama hirarsu ne ya kashe wayar don ya kula kiran Fawaz sai faman shigowa yake kafin ya gama waya da momi. Bai kula kiran Fawaz ɗin ba, ya fara shirin sa cikin manyan kaya. Wata shadda ce brown color ta sha ɗinkin yayi sosai, shaddar ta haska fatar jikinsa. Sai da ya feshe jikinsa taruka sannan ya ɗauki wayarsa guda ɗaya ya bar sauran tare da barin bedroom ɗin ya nufo falo. Tun kafin ya ƙaraso Dr. Fawaz da Barista Kamal suka zuba masa ido. Tamke fuskarsa yayi don kar ma su kawo masa wargi. Ya ce, "Wannan kallon fa?" Dariya su Fawaz suka kyalkyale da ita tare da faɗin, "Sorry sir." Hanyar fita ya nufa. Da sauri Fawaz ya tsagaita dariyar shakiyancin da suke yi, wanda Safwan ya rasa ko ta mecece. Ya ce, "Amma fatin shigowar mu garin nan ban ga ka ware wani lokaci don cin abinci ba, kuma na san cewa yau dai baka azumi. Sannan na kula kamar fita za ka yi, baka sanar min a shirya fitar taka ba. Don Allah ka daina wasa da rayuwarka. Kana sane da cewa kana tare da magauta, amma sai ka dinga son fita babu tsaro. Kuma yanzu na gama magana da mai girma gwamna, yana hanya, ya sa matarsa ta yi mana girki da kanta dan ya san baka cin girkin yan aiki. Please dan Allah ka tsaya har ya ƙaraso, babu daɗi ya zo baka nan." "Okay," Dr. Safwan ya faɗa tare da sake tamke fuska. Babu yanda iya, dole ya dawo ya zauna dan bai so Fawaz ya tsaye da shi ba, dan so yake ya gama dukkan wani abu da ke gabansa, kasancewar yana so komai dare flight ɗinsu ya tashi. Jiniyar motocin gwamna ne ta karaɗe compound ɗin gidan, wannan ne ya sanar musu da isowarsa. Bayan shigowar gwamnan tare da wasu daga cikin mukarrabansa ɗauke da wasu haɗaɗɗun kuloli. Nan fa aka fara serving ɗin kowa a nan tsakiyar falon. Kaɗan Safwan ya ɗan tsakuri jollof ɗin shinkafar wacce ta ji naman kaza tare da haɗaɗɗun kayan lambu. Safwan ne ya kalli abokin nasa tare da faɗin, "Ni fa akwai aikin da ke gabana, gashi na kula kuna so ku tsaida ni. Wani irin aiki kenan?" Fawaz ya tambaya tare da zuba wa Safwan ido alamar amsarsa yake jira. Mai girma gwamna ne ya kalli Safwan tare da faɗin, "Duk wani abu da kake son gabatarwa mun riga da mun gabatar da shi ni da Fawaz." "Kamar yafa?" "Kamar dai yadda ka ji na faɗa." "To ai ban gane nufin ka ba ne." "Ina nufin ni da Fawaz mun aika da saƙon dukkan wani abu na buƙata a gidan su yarinyar."
domin na san cewa suna da buƙatar taimakon mu. Murmushi Safwan ya yi tare da faɗin, "Masha Allah, amma gaskiya kun kyauta min sosai, ina godiya ƙwarai." Dan gyara zamansa ya yi tare da kallon abokin nasa don son tabbatar da zargin da zuciyarsa take masa ya ce, "Amma sai nake ganin kamar ka damu da yarinyar nan sosai, fatan dai ba son ta kake ba." Dago kai Safwan ya yi daga danne-dannen wayarsa da yake yi ya ce, "Na san Fawaz ya faɗa maka komai game da yarinyar, to son ta nake kuma auren ta zan yi. Ina fatan ka fita daga zargin da zuciyarka take maka." Cikin tsananin mamaki abokin nasa ya ce, "Haba doctor, me yasa a cikin dubban 'yan matan da suke tururuwar son ka ba za ka zaɓi ɗaya daga cikin su ka aura ba? Amma ai wannan san bata dace da kai ba." Hannu Safwan ya ɗaga wa abokin nasa cikin ɓacin rai tare da faɗin, "Please Umar, idan ka san ba za ka bani ƙarfin gwiwa na ci gaba da son wannan yarinyar ba, kar ka ce za ka sare min gwiwa, domin kuwa ba za ka iya ba. Wallahi ko a gidan karuwai na ganta na yi wa zuciyata alƙawarin cewa sai na aure ta, matuƙar Allah ya bayyana min ita, balle kuma 'yar gidan mutunci ce. Sannan ka sani zan auri yarinyar ne saboda irin tsantsar san da nake yi mata, ba wai dan ita ɗin budurwa ce ko bazawara ba. Kuma ka sani ni a yanzu ko kyauta ka bani auren budurwa babu abin da zan yi maka da ita, saboda a wannan zamanin mafi yawan wasu 'yan matan sun riga da sun gama sheƙe ayarsa a waje. Kwatsam idan ka nuna kana son su sai a dunƙulo su a kawo maka su a matsayin 'yan mata, alhali kuma zawarawa ne ba tare da sanin ka ba. So bana buƙatar dukkan wanda zai kushe min mata a kusa da ni, don haka ka daina, bana so." Murmushi Umar yayi ganin yadda ran abokin nasa ya matuƙar ɓaci akan farcinsa tare da jinjina tsantsar zallar son yarinyar da ya hango a cikin ƙwayar idanun abokin nasa. Kallon Fawaz yayi tare da faɗin, "Wai dama gayan nan yana doguwar magana irin haka?" Cikin yar dariyar shakiyanci Fawaz ya ce, "Ai wallahi ranka ya daɗe, in dai akan Safna ne bai kiya tuɓe rigarsa ku da ku ba." Dariya suka saki duka su ukun. Safwan kuma murmushi yayi jin sharrin da Fawaz ke masa. Nan suka yi ta hirarsa irin ta abokai. Sai dai Safwan sam hankalinsa baya tare da su, domin kuwa sosai yake tuna movement ɗin yarinyar yar shiru-shiru da ita, komai cikin nutsuwa take yin sa. Murmushi ne ya kubuce masa ba tare da ya shirya yin sa ba. Fawaz ne ya taɓo Kamal wanda hira ta kaure a tsakaninsa da mai girma gwamna, yana nuna masa Safwan ɗin. Dariya suka saki, dan juyowa ya kalle su tare da faɗin, "Wailul likulli humazatin lumaza, wannan faɗar Allah ce, Allahu akbar," cewar mai girma gwamna. Ganin za su takura masa ne yasa ya tashi ya bar musu falon, dan so yake ya kira Maryam ta sanar a gidan nasu cewar ga su nan zuwa, za su zo sallamar su, dan yau yake so su koma Abuja. Gadin ya nufa tare da sake gwada kiran Maryam, dan ya kira da farko bata daga ba, dan haka yayi tunanin bata kusa da wayar ne. Maryam da ke zaune sai shan hirarsa suke ita da Safna ta sake jin ringin ɗin wayarta da ke jone a caji. Tashi ta yi ta nufi ta ɗauko wayar tata tana faɗin, "Kin ga kila my love ne fa, yanzu zai iya cewa na shirya zai zo ɗauka ta, ni wallahi da zai bar ni a nan zan kwana." Yar dariya Safna ta yi tare da faɗin, "A'a, babu wanda zaki kwanarwa a gida da aurenki, salon ki hana ni sakewa kusa da mami gurin kwanciya." Dariya Maryam ta tuntsire da shi tana faɗin, "Ai wallahi yanzu ba irin da ba ne, kin dai san ciwon kanki, balle ki zo ki dinga kwanciya kusa da mami." Sannan maganar ta tsaya ne ganin lambar da ke yawo a fuskar wayar tata. Da sauri ta yi picking tare da yi wa Safna da ke shirin sake magana alamar ta yi shiru. "Wa alaikum salam," ta amsa sallamar da ya yi mata tare da faɗin, "Ranka ya daɗe, an wuni lafiya, ya gajiyar hidima?" "Alhamdulillah Maryam," ya amsa cikin kasaitacciyar muryar nan tasa. Bayan sun ɗan gaisa ne ya ce, "Ki sanar za mu zo mu yi sallama zuwa bayan isha'i, dan ina so mu kwana a gida tunda komai ya kammala insha Allah." "To shikenan, insha Allah zan sanar yanzu. Tana kusa ne?" Ta ji saukar tambayar tasa a kunnenta. "Eh, tana kusa ranka ya daɗe." Dan tunda Maryam ta ji ya faɗa haka ta san Safna yake tambaya. Mika wa Safna wayar ta yi, wacce ta rasa yadda za ta yi, dan da farko kin karɓar wayar ta yi, dan bata san me za ta ce masa ba. "Dalla ki yi magana," Maryam ta faɗa bayan ta samu ta karɓi wayar tana ɗan zungurinta alamar fa ta yi maganar. Sallama ta yi cikin sassanyar muryarta. Wani iri Safwan ya ji har tsakiyar kansa, take limshe kyawawan idanuwansa, ya jingina a jikin kujerar da yake zaune a samanta ya ce, "Wa alaiki salam ya ke amintacciya, ina wuni?" Ta faɗa cikin ƙasa da murya. Wannan ya sa Safwan ya ji tamkar da shagwaba ta haɗa masa gaisuwar tata. Murmushi ya ji ya kubuce masa ba tare da ya yi shirin yinsa ba, don haka ya murmusa tare da shafa lallausar sumar kansa ya ce, "Wani salon gaisuwa ne haka?" Ɗan kallon Maryam ta yi, don ita dai bata ga wani salo da ta yi ba. Yar dariya Maryam ta yi don duk abin da suke faɗa tana jin su, a ranta tana faɗin, "In dai Safina ce baka ga komai ba." "Kin yi shiru," ta ji ya faɗa cikin rasa nayi ta ce, "A'a." Yar dariya ya yi, jin duk ta diruru ce ya ce, "Za mu zo sallama da su Umma anjima, to Allah ya kawo ku lafiya. Ki ba Maryam wayar." Mika Maryam wayar ta yi tare da sauke wata irin ajiyar zuciya. Ta rasa mai yasa take jin haka game da shi, wanda san ba taɓa jin hakan game da Abdul ba. Sallama suka yi da Maryam sannan ya kashe Wayarsa. Na Maryam ta fita ƙofar ɗakin Mami wadda ke zaune ita da Mama Ladidi, sai wasu baƙi da suka zo taya ta murna, ta sanar musu da saƙon Safwan. Nan Mama Ladidi ta ce, "To bari ki ga zama bai ganni ba, bari na ɗan kimtsa gurin nan." Nan suka hau gyaran ɗakin Mami har ƙofar ɗakin nata sai da suka share shi tasas bayan tafiyar baƙin da Mami ta yi. Da dare bayan sallar Isha'i suka isa gidan su Safna. Bayan yayan Safwan Yakuba ya yi musu jagora ne suka shigo har cikin gida. Ɗakin Mami suka fara shiga kafin Mama Ladidi da yaya Yakuba su yi masa iso ɗakin Abba. Safna da ke lafe can ƙarshen gadon Mami ƙara lafewa ta yi har sai da suka fita. Bayan isar su ɗakin Abba ne suka miƙa gaisuwarsu. Nan Fawaz ya bayyana wa Abba cewar Safwan yana buƙatar auren Safna idan har ta kammala fita ta kabarta. Sosai Abba ya yi farin ciki da wannan al'amari dan har ya kasa ɓoye murnar tasa. Yakuba kuwa mamakin al'amarin Ubangiji kawai yake yi. Wannan irin tsintar dami a kala haka, tabbas Allah man ya sha'u ne. Nan Safwan ya ciro damin kuɗi ya ajiye wa Abba kamar yadda ya ajiye a ɗakin Mami. Sosai Abba ke zabga godiya kafin nan suka yi masa sallama. Yayi Yakuba ne ya yi musu rakiya har ƙofar gida. A nan Safwan ya zabga masa tasa kyautar bajintar dan Yakuba ƙyars ya rage ya kwafsa jin damin kuɗin da aka damƙa masa a matsayin kyauta. Nan dai suka shiga motocinsu suka bar unguwar dan daga nan airport za su nufa. Bayan tafiyar su ne Yakuba ya shigo gidan da ihun murna yake faɗin, "Ina Imran, ku zo ku taya na ƙirga kuɗi, wayyo arziki ya zo." Imran da shigowarsa kenan dan baya gidan ko da suka zo. Da sauri ya ƙaraso kusa da ɗan uwan nasa yana faɗin, "Kawo mu taya ka ɗan ƙanin mu." Sauran samarin gidan waɗanda suka ƙi fitowa kasancewar suna bayan iyayen nasu, su ma dai kururuwar Yakuba ce ta fito da su. Har su kansu iyayen nasu da sauran ƙannansu mata waɗanda ba su tafi gida ba, wanda a ƙa'ida sai mazan su sun zo ɗaukar su, tuni su ma suka fito. Imran da ke ƙoƙarin karɓar kuɗin ne tare da faɗin, "Ni kaɗai zan taya ka ƙirgawa, ka dai san halin waɗannan," ya faɗa yana nuna sauran 'yan uwan nasa. "A'a, kai ma ka bar shi, zan iya ƙirga kayana." Nan Yakuba ya janyo wata tabarma da ke jingine gefen ƙofar Mamu ya shimfiɗa tare da zaunawa ya fara ƙirga kuɗin, dan ya tabbatar musu duk wanda ya hau tabarman nan ba zai bashi ko sisi ba. Wannan yasa suka ƙyale shi dan kar su cuci kansu a karo na biyu. Sai da Yakuba ya ƙirga miliyan 1, domin kuwa ɗauri biyu ne kuɗin, ashe kowane ɗauri 500,000 ne. Ihu ya sake zundumawa, ai tuni hankalin sauran 'yan uwansa ya tashi. Imran ya ce, "Ai wallahi ko ni da ina gidan nan ba zan bari kaina ya kulle ba. Yanzu gashi kun biye wa son zuciya da ta iyayenku, kishi da hassada, ga arziki ya zo har cikin gidanku amma ba ku ɗaga ido kun kalle shi ba." Ismail ne ya ce, "Ai wallahi yaya, sai na ce mafita wannan ɗan baƙin cikin ya hana ni, gobe ma sai ya sake hana ka." Imran ya faɗa tare da dukawa kusa da Yakuba yana faɗin, "Dan uwana, to ni dai a sallame ni." Su Mamu da mama kuwa tamkar su ɗora hannuwansa a ka sai ƙwalla ihun baƙin ciki suke yi, don har zuwa lokacin ganin komai suke tamkar a mafarki. Nan dai Yakuba ya ba su 2,000, Imran kaɗai ya ba wa 5,000. Mamu ta ce, "Kai kam Allah ya ɗora maka baƙar ruwa, yanzu duk wannan uban kuɗin da ko ubanka bai taɓa irga su ba shine zaka ba mu 2,000? Idan ba kya so ki damun da kayana, aikin ga sun ƙara yawa," ya faɗa tare da soke kuɗin nasa cikin aljihun wandonsa ya bar gidan. Karfe 10 na dare jirgin su ya sauka a garin Abuja. Motocin da suke jiran isowarsu suka nufa. Nan Kamal ya faɗa masa cewar yau da shi ma gidansa da ke Abuja zai kwana. Wannan yasa motocin suka rabu biyu, wasu suka nufi estate, wasu kuma suka nufi gidan su Barista Kamal. Bayan shigarsa estate ɗin ne, a nan ma dai wasu daga cikin motocin suka nufi gidansa, wasu kuma suka ɗauki hanyar gidan su Fawaz. Ko da ya shigo falon tsit, baka jin ƙarar komai sai ƙarar AC da fankokin da ke falon, wanda hakan zai sa idan baka saba shan rabar AC da ta fankar ba, ba za ka iya zama a falon ba saboda tsabar sanyin da ya ɗauka. Kai tsaye sama ya haura, a hankali ya murɗa handle tare da tura ƙofar, wanda ƙofar take fitar da wani sautin ƙara. Abin da ya gani ne ya ɗan bashi mamaki tare da ɗan taɓe bakinsa. Sallama ya yi wanda ba lallai ne ta ji sallamar tasa ba. Ganinsa ya sa ta yi saurin kashe wayar da take yi tare da ajiye wayar ta nufo gurinsa cikin takunta na son ɗaukar hankalinsa. Ganin bai ko nuna ya ganta a ɗakin nasa ba, sai ma ƙoƙarin nufar ban ɗaki da yake yi ne ya sa abin ya ƙara kular da ita. Da sauri ta sha gabansa cikin haɗa murya ta ce, "Haba Safwan, wannan wani irin wulaƙanci da zalunci ne kake nunawa a kaina? Ni kenan a gidan nan baka da buƙatar zuwa bedroom ɗina, sai dai ni na zo naka bedroom ɗin, sannan kuma na zo ɗin ma ban taras da kai ba, sai da na kira momi take faɗa min wai kayi tafiya Mina. Dama muna da ƴan uwa a Mina ne ban sani ba, tunda na kula ban kai matsayin da za a sanar da ni idan za a yi doguwar tafiya ba." Ta faɗa tana kafe shi da ido alamar amsarsa take jira. Cikin kasaitacciyar muryar nan tasa ya ce, "Idan baki ɗauke idonki a kaina ba zan baki mamaki yanzun nan, kuma idan kika ƙara tsayuwa a gabana kina challenging ɗina akan ina na tafi ko kuma ina za ni, nan ma za ki sha mamaki na wallahi. Domin kuwa na ga ke ma idan za ki fita ba wai kina jiran Izini na ba ne. Kina fita ne kanki tsaye. To kin ga ke ma kenan, balle kuma ni da nake da yancin yin komai nawa ba tare da izinin kowa ba face na Ubangiji na. Cikin tsantsar mamakin wani munafikin ne yake faɗa masa cewa tana fita, tace, "Au, zargin da kake min kenan? Na fi ƙarfin na yi zargin ki, dan ni bana aiki da jita-jita sai da zahiri. Ki mai da hankali akan mugun aikin da kika saka a gaba a matsayin aiki mai kyau kuma wanda zai ɓullar da ke. Ni ma ki bar ni na yi nawa, sannan ki fitar min a ɗaki, bana buƙatar ki." Ya faɗa tare da shigewarsa ban ɗaki. Bin bayansa ta yi da kallo tare da tsantsar mamakinsa. Wata zuciyar take faɗa mata cewa to ko dai duk kuɗin da kike narkawa masu gadin nan akan su rufe sirrinki na banza ne, saboda duk lokacin da za ta fita a ɓoye tana ba su kuɗi masu tsoka wanda take danne musu baki da shi don gudun kada su tona mata asiri. To amma ya aka yi har ya san cewa tana fita? Ganin ba ta da amsar tambayar ta kuma ba ta da wata mafita wanda ya fita bar masa ɗakin nasa kamar yadda ya ce ne, yasa ta fita tare nufar nata ɗakin. Don sosai yau ta tashi da ra'ayin mijin nata, don har yau ta kasa samun kamar sa. Ko da ya fito bai tarar da ita ba, ɗan tsaki ya ja a ransa yana faɗin, "Da ki tsaya mana, ƙaramar mara kunya kawai." Shirin kwanciyarsa ya fara yi. Bayan ya gama ne ya haye lafiyayyen gadonsa ya yi kwanciyarsa tare da miƙa hannunsa ya rage hasken fitila. Dufet ya janyo tare da rufe rabin jikinsa da shi, nan ya yi addu'ar bacci ya shafa, sannan ya rantse idanuwansa. Sai dai a hankali tunanin yarinyar ya kawo masa ziyara a zuciyarsa a daidai wannan lokaci, wanda a haka da ƙyar ya samu bacci ya awon gaba da shi. Badra kuwa tana shiga bedroom ɗinta cikin wannan tsakiyar daren ta kwaɗa wa Nusi kira. Bayan Nusi ta yi picking, cikin muryar bacci ta ce, "Ya aka yi, Badra? In ce dai ba wata matsalar bace." "Wallahi Nusi, akwai matsala. Ko kin san cewa ina ganin kamar my love ya san ina fita? To wai Nusi, me a ciki dan na fita? Shan ice cream kawai fa nake fita na yi na dawo. Haba, gaskiya ni ba zan iya zaman kulle ba. Sai ka ce wacce bata san yancin kanta ba," ta faɗa cikin sigar tambayar Nusi. Ajiyar zuciya Nusi ta sauke tare da faɗin, "Badra, ki sani Safwan ba jahili ba ne. Ko karnukan da ke gadin gidansa yana kula da duk wani motsin su, balle ke da kike a matsayin matarsa. Don haka ki kula da takunki, yanzu bacci nake ji, da safe ma ƙarasa maganar." "Okay, to shikenan," Badra ta faɗa tana kashe wayar tata. A yau safiyar Juma'a ne yayi daidai da kammala takabar Safna. Sosai gidan ya cika da 'yan uwa da abokanan arziki. Maryam ma ta zo, dama kuma tana Mina, bata bi mijinta ba tun wani zuwa da suka yi bikin kanwar Mansur ɗin. Kasancewar laulayin ciki take fama da shi. Bayan mutane sun ragu ne Maryam take tambayar Safna ya maganar Safwan. Ita dai Safna bata ce mata komai ba, dan tunda suka yi waya da shi ranar ta fito daga wannan mugun gidan ba su ƙara wata magana da shi ba. "Kin yi shiru, Safna." Ajiyar zuciya Safna ta sauke tare da faɗin, "Ni fa Maryam, tun ranar ba mu sake wata magana da shi ba, sai dai ina jin suna waya da abbana, wani lokacin kuma ya ce a ba mamina idan tana kusa." "Okay, wataƙila dan kina cikin takabar ki ne shi yasa baya cewa a baki waya, sannan kuma kin san yana da sabgogi da yawa a gabansa." Ita dai Safna shiru ta yi, dan ita har yanzu bata yarda da abin da suka yarda da shi ba akan cewa wai wannan haɗaɗɗen mutumin zai iya aurenta. Wannan yasa ko kusa bata saka zuciyarta a wahalar abin da ta san ba zai taɓa samuwa ba. Duk da ta san cewa bai yi ƙarya akan san da ya ce yana mata ba, domin kuwa ta hango gaskiyar abin da ke zuciyarsa game da ita ko akan wannan babban taimakon da ya yi mata, domin ba dan shi ɗin ba ta san cewa sai dai rayuwarta ta ƙare a prison. Sai dai ta san a girman matsayi irin nasa da ƙyar danginsa su amince da aurenta da ya nufin yi, domin aiko ido bai ci ba ya san mudu. Ita da shi hanyar jirgi daban, ta mota daban, bale ita yanzu da take so ta koma makaranta. Maryam ce ta dafa ta tare da faɗin, "Kar ki damu Safna, ke dai ki nemi zaɓin Ubangiji kawai, kin ji?" Ke da kai ta yi alamar taji, nan suka ci gaba da hirarsu. "Dada, gobe fa nake so komai ya zama ready, dan mun gama magana da Abi. Dadi ma ya ce kun tattauna maganar." Safwan wanda ke zaune a falon Dada ya faɗa tare ɗan kafe ta da ido don jin me za ta ce. Goranta ta gutsara tana faɗin, "Ai fa ni ban yi zaton ka iya naci ba sai a wannan karan. Gashi ka kasa haƙuri na bi komai a hankali. Kai ka san waye matsala. Su ‘'ya'yana duk na shawo kan abina kuma sun bani haɗin kai. Yanzu haka Umaru ya kira ni ɗazu muka ƙara tattaunawa akan batun. To matsala ta ita ce Suwaiba, amma ko ita daidai zami, dan ni ba ubanka ba ne da ke gudun zuciyarta." Shi dai Safwan shiru yayi jinyar take zage shi, wai kuma shi take yi wa yaƙin. Ta ci gaba da faɗin, "Kar ka damu, yau ɗin nan Safinatu za ta zamo matarka. Fatan dai ka faɗa wa waccan shashashar uwar 'yan bakin yawon tsiyan yarinya, sai ka ce ba jinin sarauta ba. Ita kuma uwarka da yake diyar ɗan uwanta ne, ai ka ji ta yi shiru ana yadda aka ga dama a gidan ɗanta." Ɗago da kansa yayi daga duken da yake yana danne dannen wayarsa ya ce, "Yau zan faɗa mata." "To ka faɗa mata, ni kuma yau zan sanar da Suwaiba. Duk da na faɗa wa daɗinka ya fara sanar da ita tun kwanakin baya, to bai dai faɗa min ko ya.
Suka ƙare ba, amma wataƙila bai sanar da ita ɗin ba. To ya bar ni, ni zan faɗa mata baki da baki, dan yanzu gidan zan tafi. Ita ma Zaituna mun yi maganar da za mu yi da ita, dan na kula ita ma ta ba abin muhimmanci, dan yau take sanar da ni jirgin su zai sauka a Najeriya. Fatan mu dai Allah ya kawo su lafiya. Amin, ya faɗa tare da tashi yayi wa Dada sallama ya bar gidan. Bayan isowarsa gida ne zuciyarsa ke raya masa ya kamata ya sanar da ita, kar kuma ta sake kai ƙararsa gurin dadinsa kamar yadda ta yi masa a kwanakin baya. Don haka har ya murɗa handle ɗin ɗakinsa, sai kuma ya fasa buɗe ɗakin, ya dawo ya nufi nata ɗakin. Jin maganar take yi, wanda ga dukkan alamu waya take yi, ya saka shi ɗan dakatawa, wanda sam bai yi niyyar sauraron shirmanta ba. Sai dai maganar da ya ji tana yi a wayar ne ya tashi hankalinsa sosai, yake ƙaryata abin da kunnuwan nasa suke zuƙo masa. Haba Nusi, ni fa na faɗa miki na riga da na zubar da cikin nan, saboda a gaskiya ba zan yarda in haihu a yanzu ba sai na samu kan mijina. A haka ma ban haihu ba ya muka ƙare da shi, balle kuma a ce na fara tara yara, ai sai dai ya haɗa a bola ya zubar. Sannan kuma akwai babban dalili bayan wannan wanda ya sa na zubar da cikin, kuma na san ke ma kin san dalilin. Daga can Nusi ta ce, na san dalilin, amma a gani na wannan dalilin bai isa ya saka ki zubar da cikin ki ba, dan na san cewa babu wanda ya san cewa kina tare da tsohon saurayinki wanda kuka yi school tare da shi a America idan ba ni ba, kuma dai kin san sirrin ki tamkar nawa ne, har abada babu wanda zai ji shi. Kasancewar baya jin maganar Nusin, sai dai ya ji Badaran ta ce, haka ne kam, amma fa da bakin ki kika faɗa min cewa na iya takuna, to wannan ma yana daga cikin iya takun. Dan taɓe baki Nusi ta yi tare da faɗin, to shikenan, sai na zo, dan akwai wani biki da za a yi na wata ƙawata a nan Abuja kwanan nan, zaki ganni. Okay, no problem my sister, na gode, ta faɗa tana kashe wayar tata ta nufi ban ɗaki. Sosai yayi ƙoƙarin ɓoye mamakinsa, duk da maganganun nata a dunkule yaji tana yin wasu daga ciki, to amma bibiyar da yasa ake mata ba tare da sanin ta ba, wannan wayar da yaji tana yi ya haska masa gaskiya, sannan kuma ta fitar da shi daga kokonto da tantama. A ransa ya raya, kanki kika cuta ba ni ba wallahi. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Kowa ya taɓa ki ba za na ƙyale ba, ko zan